Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zara da kanun labarai.
Kotun Kolin Amurka za ta saurari bahasi a yau Alhamis domin tantance ko tsohon shugaban ƙasar Donald Trump bai cancanci ya sake riƙe mukamin shugaban kasa ba saboda rawar da ya taka a harin da aka kai ginin Majalisar Dokokin Ƙasa a ranar 6 ga watan Janairu. A yau Alhamis ƙasar Iraki ta yi kakkausar suka kan harin da jiragen yaƙin Amurka suka kai, wanda rundunar sojan Amurka ta ce ta kashe wani shugaban ƙungiyar 'yan ta'adda da ke samun goyon bayan Iran.
To bayan cikakkun labaran duniyar, za ku ji cewa ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta soma wani taro na musamman domin tattauna sha'anin tsaro da yiwuwar ɗinke baraka da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso.
Muna ta fama da matsaloli na tsaro a wannan yanki, kuma a zo a daɗa samun wata ƙofa ta saɓani tsakaninmu da 'yan uwanmu ba abu ba ne da zai taimaki tsaro na yankin.
To masu fashin baki a Najeriya kuma na ci gaba da tsokaci kan sabon shirin gwamnatin ƙasar na tunkarar matsalar tsadar kayan abinci da matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke fuskanta.
Duk lokacin da gwamnati ta hito da wata manufa, to 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati da masu ƙarfin faɗa a ji sukan yi gaban kansu. Wannan umarni da shugaban ƙasa ya bayar, umarni ne wanda za mu iya cewa dole ne a ba da irin shi.
Za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, to amma sai a gyara zama tukunna domin jin kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kotun Kolin Amurka za ta saurari bahasi a yau Alhamis domin tantance ko tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, wanda mai yiwuwa zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican, bai cancanci ya sake riƙe mukamin ba saboda rawar da ya taka a harin da aka kai ginin Majalisar Dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021. A ranar 6 ga watan Janairun na shekarar 2021, gungun magoya bayan Donald Trump da suka yi imani da kalamansa na cewa an yi magudin zaɓe wanda aka gudanar a watan Nuwamba shekarar 2020, lamarin da ya sa suka mamaye Majalisar Dokokin Amurka don hana 'yan majalisar sahale nasarar Joe Biden. Zaman kotun na yau zai mayar da hankali ne kan ko Trump zai iya sake tsayawa takara a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa, wanda ya ɗaukaka ƙararsa a gaban kotun kolin. Kotun za ta duba ko dole ne a cire ɗan takarar jam'iyyar Republican daga ƙuri'u a jihar Colorado saboda ya taka rawa a boran da ya faru a ranar 6 ga watan Janairu. A yau Alhamis ƙasar Iraki ta yi kakkausar suka kan harin da jiragen yaƙin Amurka suka kai, wanda rundunar sojan Amurka ta ce ta kashe wani shugaban ƙungiyar 'yan ta'adda da ke samun goyon bayan Iran. Inda mai magana da yawun Iraki ya kira harin kisan kai karara wanda ya nuna ba a mutunta rayukan fararen hula ko dokokin ƙasa da ƙasa ba. Yahiya Rasul, mai magana da yawun Prime Minister Iraki, ya ce kawancen da Amurka ke jagoranta wanda ta yi aiki a Iraki don kalubalantar ƙungiyar ISIS ta sabawa dalilai da manufofin kasancewarta a cikin Iraki. Babban kwamandan Amurka da ke sa ido kan ayyukan sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya ya ce harin da aka kai na ranar Talatar da ta gabata ya kashe wani kwamandan ƙungiyar Kata'ib Hezbollah wanda ke da alhakin shiryawa kai tsaye da kuma shiga hare-haren da ake kai wa sojojin Amurka a yankin. Jami'an Amurka biyu sun tabbatar wa Muryar Amurka cewa wanda aka kashe kwamandan jami'in ayyukan Wissam Muhammad Al-Sa'idi ne. Hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna shaidar cewa ɗan asalin ƙasar Iraki ne. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna kan ƙoƙarin kuɓutar da mutanen da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a Gaza a lokacin da ya gana da membobin majalisar ministocin yaƙin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Alhamis. A farkon ganawarsa da tsoffin hafsan sojin Benny Gantz da Gadi Eisenkot, Blinken ya ce zai mai da hankali ne kan waɗanda aka yi garkuwa da su. Blinken ya ce zai kuma bayar da bayanai daga tarurrukan da ya yi a wasu wurare a yankin kan balaguran da ya yi, inda suka hada da Saudiya da Masar da Qatar da kuma yammacin kogin Jordan.
Gantz ya shaidawa Blinken cewa batun da ya fi yin gaggawa a kai shine neman hanyoyin da za a dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su. Hakan na faruwa ne yayin da ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce hare-haren martani da Isra'ila ta kai sun halaka sama da mutane 27,500 a Gaza tun bayan harin da Hamas ta yi, wanda ya halaka mutane 1,200 a Isra'ila a watan Oktoba.
As I said to the Prime Minister and to other Israeli officials today, the daily toll that its military operations continue.
Blinken ya ce, kamar yadda na faɗa Prime Minister da sauran mukarraban gwamnatin Isra'ila, adadin mutanen da ke mutuwa a kullum sanadiyar hare-haren da ake kaiwa kan fararen hula da babu ruwansu yayi yawa.
An jima kaɗan Zara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta soma gudanar da wani taro na musamman a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattauna sha'anin tsaro a yankin da kuma yiwuwar sasantawa da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. Wannan da yana zuwa ne mako ɗaya bayan da ƙasashen uku da ke fama da takunkumin ƙungiyar sakamakon juyin mulkin soji suka ba da sanarwar ficewa daga cikin ƙungiyar. Daga Abuja ga rahoton Halima Abdulra'uf.
Wannan taron da ya zo kwanaki 11 cir bayan fitowar sanarwar ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali ya tara ministocin ƙasashen ECOWAS da wasu masu ruwa da tsakin ƙungiyar ne a matsayin wani matakin neman a tattauna kan hanyoyin sasanci mafi sauƙi don gudun sanya al'ummar ƙasashen su cikin mummunar yanayi. Dr. Umar Aliyu Ture shine shugaban hukumar ECOWAS, wanda ya bayyana cewa babu wani lokaci da ya dace mambobin ƙungiyar ECOWAS su haɗa kai kamar wannan lokaci, kuma babu wani ƙalubale da ke gabansu da ba za a iya magance shi ba idan aka haɗa kai. A yayin taron na yau dai, ministan harkokin wajen Najeriya kuma shugaban majalisar ministocin ƙungiyar ECOWAS, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, ya jaddada mahimmancin haɗin kai wajen yin sasanci ga wannan barakar don gudun jefa al'ummar ƙasashen cikin wani yanayi.
Na jaddada mahimmancin haɗin kai da kuma cewa wasu ƙasashe mambobin ECOWAS suka ƙudiri niyyar fita abin takaici ne. Ba su haka ba, duk da haka za mu ci gaba da ƙoƙari yadda Allah ya ganar da su za su ci gaba da zama a matsayinsu na mambobi na ECOWAS, domin ita ECOWAS a sunanta a turance ma ana cewa ECOWAS Community, an kafa ta ne domin al'umma, ba wai don gwamnatocin ƙasashe ba. Saboda haka mahimmancin da abin da ake duba shine al'umma, jama'an, wanda da dama in ka duba wasu ƙasashe kamar irin su Cote d'Ivoire, akwai 'yan Mali, akwai 'yan Burkina Faso, kusan kashi 30% suna zaune a cikin Cote d'Ivoire. Don haka aka ce wasu ƙasashe sun fita, ma'ana suna son al'ummarsu da suke zaune suke cinikayya suna rayuwarsu a wasu ƙasashe duk su koma kenan. Idan aka zo ana cinikayya tsakanin ƙasashen nan, duk sai an biya haraji. Saboda haka rayuwar ba wai daɗi za ta ƙara ba, wahala za ta ƙara, musamman ga ƙasashen da suka ƙudiri wannan niyya. Fatan mu shine za a yi amfani da diplomasiya, 'yan uwanmu ne, muna ƙaunar su, a shawo kansu a ci gaba da zama a cikin ECOWAS.
Shi ma ministan tsaron Najeriya, Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, ya bayyana cewa.
To, a wannan taro za a tattauna maganar fitar Niger, Mali da Burkina Faso daga ECOWAS, a ga matakan da ya kamata a ɗauka na 'yan uwantaka da zumunci da mutunci na juna da kuma kare haƙƙin 'yan ƙasashen na yadda za su ci gaba da zama duka ƙasashen nan namu da kuma yin hudodi a duka ƙasashen nan namu. So za mu tattauna mu ga yadda za a bullo wa lamarin, kuma da yardar Ubangiji ana tunanin a samu sulhu na yadda za a daidaita. Muna ta fama da matsaloli na tsaro a wannan yanki, kuma a zo a daɗa samun wata ƙofa ta saɓani tsakaninmu da 'yan uwanmu ba abu ba ne da zai taimaki tsaro na yankin.
A game da matsalar da ta kunno kai a ƙasar Senegal, Alhaji Badaru ya ce za a bullo da matakan tabbatar da cewa an samu mafita ga daidaita batun ɗage zaɓen ƙasar zuwa watan Disamba.
Na tabbatar za mu tattauna yau a ga ƙofofin da za a ɗauka na yadda shi ma za a daidaita al'amarin domin a sami kwanciyar hankali a Senegal.
Idan ana iya tunawa, a cikin sanarwar da ƙasashen yammacin Afirka ukun, wato Nijar, Burkina Faso da Mali, suka fitar, sun jaddada cewa za su kare 'yancin su a matsayin ƙasashe, su kori ƙungiyoyin 'yan ta'adda, tare da nuna karara cewa shirya zaɓe ba shine babban abin da ke damun su ba a yanzu. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar, ƙungiyar ECOWAS ta yi ta ƙoƙarin ganin shugabannin mulkin sojan ƙasashen sun dage wajen gudanar da zaɓe na maido da gwamnatin farar hula, lamarin da ya ci tura. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Yawa gaida Halima Abdulra'uf, yanzu kuma ga Zara ta dawo da ci gaban labaran duniya.
Pakistan ta katse layukan wayoyin tafi da gidanka da na intanet a duk faɗin ƙasar a ranar zaɓe a yau Alhamis, yayin da ake zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da ake ta cece kuce a kai. Sanarwar da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar da sanyin safiyar yau gabanin buɗe wuraren kaɗa ƙuri'a kimanin mutane miliyan 128 ta ce an ɗauki matakan rufe hanyoyin sadarwa ne saboda a kawar da duk wata barazanar tsaro da tabbatar da doka da oda. Rikicin dai ya biyo bayan tashin bama-bamai guda biyu a wajen ofishin yaƙin neman zaɓe a kudu maso yammacin lardin Balochistan a ranar Larabar da ta gabata, inda ya kashe mutane 30 yayin da ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kai harin.
Zara Aminu Fage kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da wani shiri na gaggawa domin tunkarar matsalar ƙarancin abinci da tsadar kayan masarufi da ke ƙoƙarin jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. To sai dai masu fashin baki na ganin cewa wajibi ne a ɗauki kwararan matakan ganin shirin yayi nasarar cimma makasudin kafa shi, la'akari da halin da 'yan ƙasar suke ciki. Wakilin mu Lamido Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Tinubu dai ya ba da umarnin buɗe manya-manyan sito-sito da ake ajiye kayayyakin abinci wanda ke shiyoyi shidda na ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin Najeriya dai ta shirya ganawa ta musamman da manyan 'yan kasuwa domin sanin irin tanade-tanaden da suka yi na tattara kayayyakin abinci da ke a cikin ma'adanansu domin fara fitowa da shi, tare kuma da karya farashinsa a faɗin ƙasar ta Najeriya. Dangane da haka ne ya sana tattauna da daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Malam Bala Ibrahim.
Wannan mataki aka ɗauka na buɗe rumbuna domin a saki abinci zai taimaka matuƙa gaya. Lalle duk wanda yake Najeriya a halin yanzu ya san cewa ana cikin wani hali rashin jin daɗi a tattare da rayuwa. Ina tabbatar maka cewa wannan abu za a yi shi domin a ga cewa ya tsirga ga waɗanda ake so ya tsirga gurinsu. In kuma wasu suka nemi su hana ruwa gudu a shirin, ka tabbata za su dace da hushin hukuma.
Haka kuma na yi magana da wani mai sharhi akan harkokin yau da kullum kan matakin na gwamnatin tarayyar Najeriya, musamman halin da jama'a suke ciki. Mai sharhin dai ya ce sai a yi hattara domin kada a siyasantar da wannan lamarin. Farfesa Yahaya Tanko Baba, shugaban sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Duk lokacin da gwamnati ta hito da wata manufa, to 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati da masu ƙarfin faɗa a ji sukan yi gaban kansu. Wannan umarni da shugaban ƙasa ya bayar umarni ne wanda za mu iya cewa dole ne a ba da irin shi. Kuma dole ne gwamnati ta yi tsaye kai da fata ta tabbatar da cewa an samu abinci wadatacce kuma cikin farashin da mutane za su iya saya. Idan ba haka ba, to inda aka dosa na ba za mu iya ganin taɓarɓarewar tsaro da kuma tarzoma. Mun fara ganin abin da ya faru Naija da wani ma ɓangare na kudancin ƙasar nan da wurare daban-daban suka jefi jefi aka fara zanga-zanga.
Haka kuma wasu 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu kan wannan mataki na gwamnatin tarayyar Najeriya.
The presidential directive is one welcome thing that would have elicited joy to the people.
Wannan yana cewa ne, sunana Dick Saroni Wuko, ya ce matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka musamman na fiddo da abinci abu ne mai kyau, kuma 'yan Najeriya da dama za su yi farin cikin jin haka.
Considering the nature of politicians we have, which is not hidden from us, the distribution of such goodwill of the president is one thing that begins to
To sai dai kuma kiran mu a nan shine kada a siyasantar da wannan lamarin, domin za a ga cewa idan aka fara shiri irin wannan, za a ga mafi yawanci 'yan siyasa ne na jam'iyya ɗaya suke amfana.
also question the credibility of our politicians because you know the way they like doing their things.
A baya-bayan nan ne ma'aikatar gona ta ƙasa ta bayyana alƙaluma da ke nuna cewar akalla kashi 83 na 'yan Najeriya na fuskantar barazanar yunwa a wani taro na baya-bayan nan da aka gudanar a arewacin ƙasar. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 10.